A shirinmu na yau za mu yi duba ne akan shirin podcast wanda mutane da yawa suke yi da kuma hanyoyin da ake amfani da shi domin a ga cewa an yi generating kuɗaɗe. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin cikakken bayanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. A ƙoƙarinmu na ganin cewa kullum muna kawo muku abubuwan da za ku ringa amfani da su domin ku ringa generating wasu kuɗaɗen shiga waɗanda za su ringa samun ku a lokacin da kuke gidajenku. Hakan ne yasa muka yi duba akan tsarin podcast wanda mutane da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Muna so ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken bayani akan shi wannan podcast ɗin. Podcast dai wani tsari ne na isar da labarai, yana kasancewa labaran wasanni ne ko labaran yau da kullum ko kuma dukkan wasu nau'in labarai ko kuma duk wani nau'i na saƙo ta yanda ake gabatar da shi ta sautin bidiyo, wani kuma ta sautin audio, domin a isar da wani saƙo zuwa ga waɗanda suka kasance za su amfana da shi. Yana kasancewa a tsari ne na episode episode, sannan yana zuwa ne za a iya ɗora shi a tsari irin na Spotify da Apple Podcast da su Google Podcast da kuma irin abubuwa na YouTube. Kuma sannan yana zuwa ne, akwai tsari da yake zuwa da shi wanda akan iya tattaunawa da celebrities da wasu abubuwa. Babban misalin irin podcast ɗin nan shine idan muka duba Arewa 24 za mu ga cewa akwai tsarin da suke yi na shirin da suke na Mata a Yau da kuma kaman Zafafa Goma wanda aka daina yi kwana biyu. Waɗannan duk tsari ne na idan za ka ɗauke su su kaɗai tsari ne na podcast, duk da ma a cikin tashar ma idan za ka ajiye tsarin podcast ne. Sannan na san dukanmu mun san Gaban Show. Gaban Showroom shi ma ya kasance wanda tsari ne na podcast wanda ake tattaunawa da jarumai na fina-finai domin a yi musu wasu tambayoyi ko kuma a san wasu abubuwa waɗanda ake ganin jama'a ya kamata su sani. Duk dai waɗannan su ne misalin podcast. Na san wani zai tambaye ni, me yasa shi wannan podcast ɗin yake da muhimmanci? Na farko dai za mu yi duba akan taimakawa gurin samun ilimi. Podcast yana taimakawa mutanen da suke sauraro gurin samun ƙarin sani akan abin da suke so su sani ko kuma wani abu da yake ba su sha'awa. Mu ba da misali akan shi Mata a Yau da ake yi, ya kasance ana tattauna zamantakewa ne ta gida ta musamman ta auratayya. Duk wanda yake da sha'awar ya san irin abubuwan nan ko kuma yake neman wani ƙarin bayani, matuƙar ya binciki wannan shirin zai ga cewa ya samu wani sabon bayani da yake buƙata. Kun ga kenan yana taimakawa gurin samun sabon ilimi. Na biyu kuma yana ba da damar tattaunawa. Akwai mutanen da ba za ka iya tarar su ka tattauna da su ko ka tambaye su wata tambaya ba, amma sanadiyyar podcast za ka ga ya haɗo mutane, ya sa mutumin da baka taɓa zaton za ka iya tambayarsa wani abu ya baka amsa ba, ko kuma baka taɓa tunanin ma za ka gan shi ba maybe a irin free time haka, za ka ga cewa ya zo gurin, ka samu damar da za ka yi masa wata tambaya wacce kuma zai amsa maka ita a irin ilimin da kake so ka samu akan maganar. Na uku kuma yana ƙara yaɗa al'ada da yare. Kasancewar shirin da ake gabatarwa da Hausa zai ƙara yaɗa abin da ya kasance na ilimi cikin yaren Hausa, ta yanda abubuwan da suka kasance al'ada za a iya sako su a cikin wannan shiri. Kamar shirin da ake gabatarwa da Hausa, za ka ga yawanci idan za a gabatar da shi, matuƙar musamman ya shafi al'adarmu ko kuma zamantakewar mu ta yau da kullum, za ka ga cewa an gabatar da shi cikin kaya waɗanda suka kasance a cikin na al'ada ta Hausa, domin a ƙara yaɗa Hausar ya zamana ta mamaye duniya gaba ɗaya. Duk wanda zai kalla, kasancewarsa yana America ne ko yana China, hakan ba zai ba da damar lallai a saka irin kayansa ba. Hakan zai sa wasu waɗanda ba su san irin shigar da Hausawa suke ba su gani a tattare da shi wannan shirin podcast ɗin ko wani abu. Kaga kenan wannan tunda ba a san iya inda zai tsaya ba, zai taimaka gurin yaɗa al'ada, sannan zai taimaka gurin yaɗa harshe, Ganin waɗanda ba su san maybe Hausa ba, duk da zai yi wuya, amma idan suka ji yaren za su yi ƙoƙari su tuntuɓa wani yare ne. Hakan ne maybe zai ba wa wani sha'awa ya ji yana so ya zo yankin ku domin ya yi mu'amala da ku, wannan kuma abin zai ƙara ɗaga harshen ku. Kasancewar ba kowa ne zai iya ta'ammali da manhajoji ko kuma gurare irin su Apple Podcast da kuma Google Podcast ba, hakan ne zai ba wa mutum damar a YouTube ya ba shi damar ya saka waɗannan abubuwan nashi a cikin YouTube domin ya ga cewa ya amfani damar shi, tunda masu Apple Podcast yawanci zaka ga cewa shahararru ne waɗanda dama an riga an san su, zaka ga duk wanda zai bibiyi shirin su kai tsaye dama ya riga ya san su tun kafin nan. To ta hanyar YouTube ne za ka yi ƙoƙari ka zama sananne kai ma, daga nan kuma sai ka fara generating podcast a irin guraren nan irin su Google da sauransu. To wannan ne zai baka damar shahara kafin a ce ka shiga irin waɗannan matsayin. To ta yaya mutum zai kasa irin podcast ɗinsa a cikin YouTube? Na farko shine saka bidiyon podcast ɗinka a YouTube. Kasancewar baka da kamera mai kyau, hakan ba shi yake baka excuse cewa ba za ka yi podcast ba, domin za ka iya gabatar da shi ta salon murya tare da saka hotuna masu wucewa domin dai su bayyana abin da kake nufi ko kuma wani abu da kake bayani a kai. Kasancewar kuma kana da bidiyo, kana da waya ma mai kamera, za ka iya gabatar da abinka cikin a yanayi na salon bidiyo yanda zai bayyana wa masu sauraro har su ringa kallon ka. Na biyu shine ta hanyar gabatar da live streams. Kasancewar za ka yi live, hakan ne zai sa ka tattauna kai tsaye tare da wanda kake tattaunawa da shi. Kasancewar ka gayyato baƙo ne kamar yadda aka kasance ana yi a gaban show, wannan zai ba da damar masu sauraro su turo da tambayoyinsu kai tsaye, tunda shi wanda ake bidiyon da shi yana gurin, shi kuma ya dinga amsa musu kai tsaye. Ka haɗa sabon interaction wanda zai ƙara jawo mutane zuwa gare ka, sannan kuma ya ba wa mutane damar sanin amsoshin da suke so su sani kai tsaye. Na uku kuma, bayan ka ɗora a podcast ɗinka, za ka iya zuwa playlist ka shirya su a yanda ka ajiye su. Misali zai fara daga episode 1, episode 2, episode 3, ka jera su yanda zai ba wa masu sauraro damar ko da ba su saurari na baya ba, da zarar sun shiga wannan playlist ɗin za su ga cewa sun bayyana. Hakan ne zai ba su damar kai tsaye ba tare da sun sha wahala ba su bibiyi podcast ɗinka na baya wanda ka gabatar a lokacin da ba kwa tare. Na huɗu shine ka yi promoting podcast ɗinka. Hanyar promoting ɗin nan zai iya kasancewa kullum ka zama ka zama consistent, ko yaushe kana ƙoƙari kana gabatar da shi wannan podcast ɗin tare da sharing ɗinsa a cikin YouTube, ko kuma gayyato wasu waɗanda kake ganin sun zama shahararru, mutane za su so jin bayani daga gare su, domin hakan ya ƙara jawo hankalin mutane. Sannan gabatar da bidiyo ko kuma murya wacce za ta fita sosai, wannan ma zai iya jawowa ka haɓaka abinka har ka kai inda baka tunani. Duk da cewa ba mu gabatar muku da hanyoyin da za ku samu kuɗi da wannan podcast ɗin ba, amma muna bin komai daki-daki ne domin ya zamana kun samu sauƙin fahimtar abin, yadda idan za ku bi abin za ku bi shi step step ba tare da ya wahalar da ku ba. Idan har za ku ci gaba da bibiyan mu, a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku dabarun da za ku yi amfani da su domin ku samu kuɗi da wannan podcast ɗin. Idan kun ji daɗin wannan shirin, ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda za su amfana da shi, haka kuma ku danna mana like don ya tabbatar mana cewa kun ji daɗin shirin. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafukanmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai, sannan duk abin da muka faɗa wanda muka yi kuskure ku gafarce mu. Mun gode.